ورضي الله تعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن كل من صار على منوالهم واقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم القرار والدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau mun shiga rana ta 18 cikin kwanakinmu na Ramadan masu albarka. Muna roƙo Allah ya ƙara mana ninki ba ninki na albarkarsa, da ninki ba ninki na rahmarsa, da ninki ba ninki na kariyarsa daga kowace irin fitina, ya ƙara ma garinmu Kano albarka da kariya ta kowace fuska, da kuma dukkanin ƙasarmu gaba ɗaya Najeriya, da dukkanin ƙasashen musulmi. Allah ya kore mana wannan annoba da wannan fitina, ya gafarta mana kurakuranmu, ya sa ya zama darasi babba gare mu, mu koma zuwa gare shi jalla jalaluhu, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Ina tambayoyinmu?
Mai tambaya ta farko yake, assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya.
Alaikum salam. Wa iyyakum.
Malam, menene hukuncin mutumin da yake habaici da ayoyin Qur'ani?
Menene hukuncin wanda yake habaici da, ko kalli ta'adiya din, yana habaici da ayoyin Qur'ani, wato ba yana habaici wa, in ka ce yana yi wa ayoyin Qur'ani habaici, ya bambanta da habaici da. Mu fahimci ginin zancen da kyau tukun. Idan mutum yana habaici da ayoyin Qur'ani, la'alla yayi ɗaya ka ce yana wasa da littafin Allah misali, amma in dai aka zo aka rarrabe yana yi wa da yana yi da, dole su bambanta. To idan kana nufin zai ja ayar Qur'ani ne yayi izgilanci da ita, yayi abin da bai kamata ba, ko a'a yana karantawa ne ya fassara domin fassaran ta dace da sukan abin da wani ke yi. To haka nake fahimtar maganarka. In ba ka ba, ina ma azanci habaici da Qur'ani, sai dai ka ce izgilanci. Idan ku zai karanta aya izgilanci, ya zama kafiri ai. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da. Cikin suratul Tauba Allah ce gaya musu a da ayoyin da Allah da kanshi ne da ayoyinsa da manzansa kuke yin izgilanci, kar ku ba da uzuri, kun zama kafirai daga yau. Saboda haka idan shi wannan mutum zai ga wani mutum da ke aiki ba mai kyau ba, sai ja aya yana masa habaici, ya mayar da majalisin karatu ko tafsiri wurin yi ma wani habaici ko yarfe, to wannan ai ba makasudin ayoyin Qur'ani ba kenan. Makasudin Allah ya ce, annabi ya ce, ka iyar da sako yanda yake. Haka din kuma ba zai kore wani mara gaskiya ji cewa ka taɓo shi ba. Ba inda za ka iya da mutane. Kai Allah nan ka iyar da saƙonsa, eh, ba ruwanka da perception na wani. Kai dai zamanto gaskiya kai. Mara gaskiya zai ji, a to fa an taɓo mu. To dama ba shi da gaskiya ne. Na taɓa karanta labarin wani mutum, an ce ɓarawo ne ya tuba. Ya zo gaban wani malami, malamin yana wa'azi ya keto kan ayoyin da ke magana kan illar sata. Sai ce, malam, ai na tuba, ai ka dame ni da yawa. Sai ce, au, dama kai ɓarawo ne. Yace, to ai na tuba ai. To kaga nan mara gaskiya ko a ruwa sai yayi gumi kenan misali. Shi malam bai ma san ma da shi ba. To sai ya tsargu, ya ce to ai na tuba ai. Ya ce to ai ba ma sani ba misali. To abin da nake cewa, laifi ne wani ya mayar da Qur'ani ko hadisi ya ɗauke shi a matsayin wayin habaici. Me kai habaici? Ai Qur'ani ya fi ƙarfin wani habaici ga wani, sai dai kai ka fahimci haka ɗin saboda matsala da ke tattare da kai da mushkila ke tare da kai. Amma kan haramun ne, littafin Allah ba haka ya kamata a yi da shi ba. Saboda haka na fayyace muku bambanci tsakanin da da kuma wa. In dai yana habaici to sai dai ka ce yana isgilanci, wanda wannan kuma kafirci ne automatically. Allah ya tsare mu ya kare mu. Tambaya ta gaba.
Tambaya ta gaba, Zainab Ibrahim Gombe daga Makka. Tace assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta ita ce, daga wane lokaci ne farkon lokacin sallar duha kuma zuwa yaushe ne ƙarshen lokacin? Sannan adadin raka'o'i nawa ake yi mafi yawa kuma nawa ne mafi ƙaranci? Jazakallahu khair.
Hadisi wa iyak. Hadisi ya tabbata kan muhimmancin sallar duha wacce muke faɗa a Hausa walaha. Har ma ana cewa ai sallah ce wadda in mutum yana yi bai kamata ya fasa ba, in ya fasa zai mutu. Sai muka ce wannan camfi ne al'ada.
Ko ka yi ta ko baka yi ta ba, kullu nafsin za'iqatul maut. To aji wannan magana gefe. Amma sallar duha sunna ce, malamai suka ce mu'akkada, tana da ƙarfi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya barinta, tunda hatta in yana cikin tafiya yana yi. Kaga ai sallar nafila da akan yi a yi raka'a huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, ko biyu da huɗu da sauransu misali, waɗannan ana kiransu sunanun rawatib. Ibn Umar baya yin su. Yace in har zan yi wannan nafila in cika sallar mana, law asbahtu la atmamtu, inda zan yi nafila yau in cika sallar mana. Amma duk da haka ba sa barin sallar duha in ta kama. Daga wannan dalili ne aka hango wato sunnancinta da kuma mu'akkadancinta, misali sallar duha. To kenan hukuncin da suna ne mai ƙarfi, sai dai in mutum dan ya batta kuma ba laifi yayi ba. Eh, illa yaka ya bar romo mai gwaɓi, ya bar katafaren guzurin da ya kamata ya riƙa saboda komawa can inda ya fito lahira kenan. Allah ka ba mu guzurin zuwa.
Amin.
Wannan kenan. Amma dangane da adadin raka'o'inta akwai zance guda uku ko huɗu. Suka ce mafi ƙarancinta da raka'a biyu. Dama idan nafila kar ta kasa raka'a biyu. Mafi ƙarancinta raka'a biyu. Yawwa, awsatuha kuma tsaka-tsakinta raka'a huɗu. Mafi kyanta kai raka'a takwas. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta raka'a takwas lokacin Fathu Makka a gidan Ummu Hani. Araftum? To haka wanda zai yi mafi kyau raka'a takwas. Ƙololuwanta kuma raka'a 12. Biyu, huɗu, takwas, 12. To ya halatta kai kowanne. Kaga dama ka dinga yin biyu, kamar yadda Abu Hurairah ke cewa masoyina ya min nasiha da in dinga yin raka'a biyu ta duha. Ana kiranta salatul awwabin hina tarmudul fisalu, kamar yadda ke cikin Muslim. Salatul awwabina hina tarmadul fisalu. Ita ce sallar masu mai da lamari zuwa ga Allah a lokacin da alfisalu, jariran 'yan raƙuma, ke ɗaga bindi suna dukan jikinsu don kore ƙuda saboda rana ta fara duka. Tarmadu, ai daga nan ka samu arramad, daga nan ka samu Ramadan. Araftum? Saboda haka lokacin rana in ta ɗaga, to ɗagawar rana kan bambanta daga loto zuwa loto. Misali tsakanin lokacin damina da lokacin bazara. Amma mu nan a gida Najeriya sai ka ce to wajen kamar ƙarfe 8:30 zuwa 9 ka yi sallar duha a lokacin. To ko a can Makka da 'yar wata ce ta tambaya daga Makka, kusan duk lokacin da yana yi, domin lokacin da rana ta riga ta ɗaga gwargwadon goran goran mashi da suke cewa ƙaidar rumuh, shine ki bashi wajejen kamar 8:30 zuwa 9 lokacin sallar duha kenan. Ina jin amsa duk ta game abin da ta tambaya ko?
Sai lokacin ƙarshen yin.
Yawwa, ƙarshen yin ta kuma da zarar rana ta gushe daga hantar samaniya, kabidis sama, shine lokacin zawali. Sai mu ɗauka 12 na yi, shikenan duha kuma sai a haƙura, sai idan Allah ya kai rai gobe. Ita ce salatul awwabina, sallan masu wato mai da lamari zuwa ga Allah. Allah ce ni'mal abdu innahu awwabun. Kai madalla da Ayyuba, bawa ne awwabi. To ga sallar da zaka sami irin kwatankwacin matsayin annabawa. Ba fa darajar su ba fa. Zaka ɗan gebi ka ɗan yaɓi wani ɓangare ka yi kama da su. Dan ya ce al-awwab, Annabi kuma ya ce salatul awwabin, ita ce sallar bayi masu mai da komai zuwa ga Allah. To lalle ko ya kamata mu riko da wannan, ko a sanya mu a cikin rijistan Ubangiji mu awwabiyawa ne. Allah ya dace da mu. Na'am.
Takardar ƙarshe ya ce tambaya ta ita ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ce Allah ya ƙarawa Allah ya malam ya ibada, Allah ya karɓa mana ibada da kuma ƙara nisan kwana masu albarka.
Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin.
Amin.
Iya.
Malam, don Allah me hukuncin mace da ta haihu kuma jini bai ɗauke mata ba? Me hukuncin azumin ta? Shin za ta ciyar ne ko za ta jira ne daga baya ta rama na kwanaki?
Ta haihu jini bai ɗauke mata ba. Wani jini ne a nan? Na haila ko na biki? Na biki, madalla. Kenan ba jinin haila ba ne, amma dai jini jini ne. To ka'idar kuma ta yi sallah, ta yi azumi, ya zama jini ya kasance ya datse, ya gintse, ya yanke. To bai yanke ba a nan ya za a yi? Shikenan, alhukumu ya duru ma'al illati wujudan wa adama, idha ikhtallat al-illa ikhtala al-hukm. A har kullum hukunci na tare da dalili ne. Dalilin rashin sallah zuwan jini, to bai yanke mata ba. In ya tabbata Jinin biki ne, shikenan ba za ta yi sallah. Maganar ta ciyar ai bata taso ba. Sai dai in an tabbatar jini ne kuma daban wanda ya goce ma taragon tafiya damu fasadin, to wannan sai a bashi hukunci daban. Amma muddin zai amsa sunan jinin biki, kwanakin nan 40, fuqaha suka ce in yawa kada wuce kwana 60, to shikenan ba za ta yi azumi ba. Kuma maganar cewa ta ciyar ba shi ba ne, a'a, hukuncin ta hukuncin rashin lafiya ne ko kawai idan aka ƙare sai ta rama. Kuma abu ne sananne da mai jinin haila sai ka riskar da mai jinin biki, ai ba sa yin azumi. Amma suna cewa ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba, amma alaiha qada'u sawmi duna salati, za ta rama azumi. To sai mu ce a nan ita ma alaiha qada'u sawm li hadha dam idan ya yanke mata. Amma magana ciyarwa ba mahallin ciyarwa ba ne a wannan wurin. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. To a gurguje, jiya na gaya muku ithari na sahabbai. Na ba da misalin wa Sa'ad ibn Rabi'a, wanda aka raba gadon yarsa bayan a mutu, ba taɓa haka ba sai wannan lokaci. To a taƙaice a yau akwai abin da wato wani sahabi ana ce da shi Hajjaj ibn Ilat yayi bayan yaƙin wato ainihin Khaibar. Wannan zan kawo shi ne nuna mana halaccin furta magana ko da ba haka take ba, in dai a zamanin yaƙi ake, saboda yaƙi ɗan zamba ne. Bayan yaƙin Khaibar, Allah ya rubuta wa manzansa galaba sosai sallallahu alaihi wa sallam, har ma ya auri na Safiya ‘yar Huyay ibn al-Akhtab an-Nadiri ko Qurdi, na mance wace kabila Yahudawa ɗayan biyun nan yake. To sai shi wannan sahabi Hajjaj ibn Ilat mutumin Makka ne. Kafiran Makka sun ɗauka yana tare da su ne. Ashe zuwansa Madina ya riga ya gane gaskiya, kuma ya ga yanda yaƙin Khaibar ya kaya. To sai ce, ya Rasulullah, kai min izini zan tafi Makka. Ya ce, na maka izini. Ya ce, to amma sai dai ka bani dama in faɗi wata magana wadda ike mai amfani ce gare ka. Ya ce, je ka faɗa. Hajjaj ibn Ilat yana zuwa sai tadda cincirindo da magamami na mutanen Makka, Qurayshawa sun yi zugun-zugun suna jira su ji labarin ya manzon Allah yake ci. Suna ganin Hajjaj sai suka ce, ya Aba Muhammad, ماذا عن خبر القاطع? Me zaka ce game da labarin mai yanke zumuntan nan? Wai annabi ne shine alqati, qatalahum Allah anna yufakun. Sai ce, tab, ai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an samu galaba akan shi. Yakin Khaibar bai masa daɗi ba, ai kunji kunji an yi kaza an yi kaza, yanzu ma za ku ga an tawo muku da shi a ɗaɗɗaure. Sai suka buga ƙasa a ƙafa, suka yi maguma kansu kirari, ba su san ɓoshoro ba ne. To amma shi ya musu haka ne saboda ashe ɗan kasuwa ne, yana bin su basussukan kuɗaɗe da ba su biya shi ba. Ya ce, to tun da yake haka ne, kun san na bin ku bashi. Suka ce, ya wallahi gaskiya ne, ku taimaka min ku biya ni don maza in koma ni ma in kwashi garaɓasa da ganimar da aka samu akan Muhammad da mutanensa. Sai suka yi kuwa. Duk wanda ya san Hajjaj na bin sa bashi ya biya shi kuɗinsa. Ya ce ban taɓa ganin kuɗi na zurara wajen biyan bashi irin wannan lokacin ba. To sai wannan labari ya je kunnin Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda kun san baffan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ce, Hajjaj, wani labari nake samu haka? Kaga bai musulunta ba lokacin, amma ukhuwa jinin yan uwantaka na zuci. Sai ya ce, Abbas, kana da wani wuri keɓaɓɓe da ba wanda zai gani da kai in baka labarin? Ya ce ƙwarai. Ce to zo mu tafi. Ya ce, kaga ɗan ɗan uwanka bai taɓa samun galaba a yaƙi irin wannan lokacin ba. A yanzu ma da na baro taraktuhu arusan alabnati ra'isihim, na bar shi ma ango ne yanzu. Allah ya ce, ina gaya maka, ni ma na musulunta ai, na yi musu hikima ne in zo in karɓi kuɗina, kuma gari na ya tabbata a hannuna. Sai ce, amma abin da nake fata, kar ka gaya musu wannan labari sai bayan kaji na tafi. Shikenan Hajjaj da ya kuɗinsa ya cika a hannu, khalas, ya bar gari. Bayan kwana 3 sai Abbas ya caɓa ado ya zo jikin Ka'aba.
Sai suka kewaye shi, ta dattijo ne, yana da magana da suke ji. Suka ce wannan shigan ba, ya ce labari ke gare ni. Baka samu labarin abin da ya faru game da mutumin alqati ba, dan dan uwanka? Sai ce to ai bai taɓa samun nasara a yaƙi irin wannan lokacin ba. Suka ce kai, ce ƙwarai kuwa. Bari in gaya muku ma a yanzu huwa arusun ala Safiya ibnati maliki. Wa ya gaya maka? Sai ce allazi akhbarakum huwa allazi akhbarani. Wanda ya gaya muku shi ya gaya min. Ya ce ku ne ku za kuna ta shirme. Ya zo karɓan bashin kuɗinsa ne. Suka ce ka ga fa gaskiya ne fa. Sai suke wallahi da za mu ga haza aduwullah da mu san za mu yi da shi. Almuhim cikin kissa din shine halaccin ba da labarin da kila ba ma haka yake ba in ana cikin hali na yaƙi, ƙarƙashin ka'idar alharbu khud'a. Wannan shi ke wakiltan jelar raƙuminmu dab da fara tafsirin. Iqra wa billahi tawfiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Wannan ita ce aya mai lamba 133 a cikin wannan sura ta biyu, Al-Baqara. Allah ya ce, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Ayar. Kaga nan ana magana ne kan wani abu da ake kira ar-rida'a. Rada'a shine shayar da nono. Magana kan saki, akwai saki ba'ini, saki ba'ini, bainuna sughra, bainuna kubra. Na'am, wanda idan aka yi saki akwai wanda babu komai hatta tankiha zawjan ghaira. Duk mun yi a baya, har ma an mana ishara zuwa ga saki na zobe, khul'i. To kaga abin da zai biyo baya, kalli siyakin Qur'ani. Domin idan an rabu, tayi to an rabu da jarirai suna shan nono, ko kuwa? To haka sai Allah ta'ala ke fayyace mana hukuncinsa dalla dalla, ce wal walidatu. To su fa iyaye mata, kaga bai ce wal aba'u ba, yadda nono ba na uba ba ne, tunda bi Allah bai aje ruwan nono a ƙirjin namiji ba, ko ba haka ba? Nono Allah ya aje a jikin ƴa mace, shi yasa wannan halitta nono albarka da daraja ke gare shi. Yasa ba ne kina yarinya kina turo nono a waje ki zamanto ku cakara mara mutunci. Tsare mutuncin wannan mai tsoro yana zuwa. Akwai halitta. Wani kafiri ina karanta bayaninsa, abin ya mamaki. Yace idan ka kalli structure, anatomical structure, wato ainihin alhaikalul jasadi, alhaikalul biology, ginin jikin ya mace, ya ce kwankwasonta Allah ya ne domin ajiye wani abin da zai ajiye na jariri. Ka duba, ya ce shi kuma ɗa namiji sai aka buɗa masa ƙirji kamar zaki, domin shi zai iya tare ta ya kare ta saboda ƙarfin da yake da shi. Malam, a ce Ubangiji bai san hukuncinsa ba? To sai a waye gari a ce a yau mace ta zama namiji, namiji ya zama mace. La, ba a kauce ma yin Allah. In an kauce ba za a ji daɗi ba. Allah ka ba mu miƙewa, dama miƙewa akan hanyarka. Wal walidatu, iyaye mata, yurdi'na auladahunna hawlain, su shayar. Kaga yana ba da labari, amma labarin a cikin mahalli na umarni ne ai.
An gane ko? Khabarun mafaduhu insha. An gane ko? Su shayar da 'ya'yansu, kuma sai dinga danganta 'ya'yan gare su. Sai ce auladahunna, nunun niswa ne ai. Ko ba bici auladakum bala. Sai ya keɓe mace da wannan specification, wannan matsayi da wannan mutuntawa da wato karramawa. Su shayar da 'ya'yansu haulaini, shekaru 2, kamilaini, dindi, cikakku kyam kyam. Wato cikakkiyar shayarwa shekara 2. Jumhur na malamai sun ce duk shayar da nono bayan shekara 2 baya haramta ɗa. Saɓanin hadisi na Aisha. Amma jumhur na ahlul ilm, kowace rada'a bayan shekara 2, yo ai yaro ba shi da bukatuwa zuwa ga nono kuma. Amma in mace ta shayar da yaro ƙasa da shekara 2 zai zama haramun gare ta. Ya zama ɗanta ta fuskar rada'a. Amma bayan shekara 2, na'am, tare da saɓanin wancan da na Aisha, amma da yawa ra'ayin sahabbai kusan ya rinjayi abin da ta faɗa, Allah ya ƙara mata yarda. To, yarhamukallah. Wani abu ya fito a zamanin yau, wannan zamani namu, Allah ya kyauta. An tambayi ɗaya daga cikin manya-manyan malaman duniya, Al'allamatu Muhammadu Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kamalan da rahama. Aka ce da shi, mai malam zai ce game da wani abu da ake kira bankin madara, Bankul Halib, Milk Bank. Kamar yaya? Wai ci gaba aka samu a wasu manyan asibitoci na duniya. Sai a je kawai da ka je asibiti za ka ga jerin kwalabe tsaftatu masu kyau an gyara su, amma ruwan nonon mataye ne a ciki. Idan ɗanka a gida ko jaririnka baya buƙatar nono, sai ka je asibiti ka ɗauki nonon da ya maka ka shayar da shi. Wasu ƙasashen sun fara wannan saboda mace ta huta, an ci gaba. To, an tambaye shi hukuncin wannan. Na san ba na mance wannan fatawar. Malam ke cewa baya halatta, kuma gaskiya ne. Saboda saddu zari'a. Saboda akwai yiwuwar ka je ka ɗauki nonon wata mace ba a san wace ce ba ka shayar da ɗanka, nan gaba dalili ya zo ya aure ta ko ya aure ‘yar uwarta ko abin ko ‘yarta misali. Kuma abin da ya haramta da nasaba ya haramta da shan nono. Kalli fiqhun malamin dan toshe wannan ƙofa sai ce, saboda haka ci gaban nan da muka ce muke da shi, mu mai da hankali fa. Duk abin da muka samu na ci gaba, mu ringa ƙoƙari mu dinga aunawa da wayewar mu da addinin mu, me muka rasa ta fuskar thaqafa. Bankin mani dama shi wannan kai tsaye ai haramcinsa ya bayyana fili. Amma bankin jini fa, wannan ai mai sauƙi ne. A ɗauki jinin wani a bashi ka biya kuɗi. Amma bankin madara da wai bankin mani fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku dindi. Amma sai ce liman arada an yutimma rada'a. Nan kuma ga wanda yake so ya kai ƙololuwan shayar da nono. Kenan yaro in aka yaye shi ƙasa da shekara 2 ba ya laifi ba. Domin Allah ce liman arada, ga wanda yake so an yutimma rada'a ya cika. Kenan wai tsaya tukun, shekara 2 wata nawa ne? 20 da. To sai wannan matar ta yaye ɗanta yana da wato shekara wata 20 kawai bayan haihuwa. Rara wata nawa? Sun yi laifi? Mai dalili? Liman arada an yutimma rada'a. An gane ko? Wasu mata sun gaya mana akwai ma wai yaran da ke yaye kansu da kansu. Kamar ya? Suka ce malam sai ya ƙi shan nonon kwata-kwata fiti-fiti. Bai kai lokacin ba kuma. Amma la'alla wannan kaɗan ne cikin sai ka tara da yawa tukun. In ba haka ba shi yaro wajen shan nono ai ba kama hannun yaro. Shi yasa mawaƙi ke cewa wan nafsu kat-tifli in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i wa in taftimhu yanfatimi. Wai wan nafsu kat-tifli, ita rai, in rai mace ce da Hausa kenan, shi rai in namiji ne da Hausa, ya ce rai kamar jariri ne. Ina ne wajhu shabi din? Wan nafsu kat-tifli in Tuhmilhu daga ahmala yuhmilu ihmalan, fi'ili ne mazidi. Idan ka bar yaro akan nonon uwa, to shabba ala hubbin rada'i, sai ya girma gansa meme yana shan nono bai damu ba. Amma wa in taftimhu yanfatimi, inda zaka yaye shi yanfatimi yanfa'ili, shikenan sai yayi. Shahid, ashe kenan wai ana samun yaro da zai iya khalas yaye kanshi. Ana la unkiru zalik, qad yakunu zalik, lakin ba shi ba ne al-aghlab. An taɓa yi, ba shi ba ne ghalib. To alaramamu ya ce haka ya faru, yayan sama haka ya faru. To amma cikin yara 100 nawa ake samu wannan? Zero. To kenan sai mu bari kawai yara ba haka suke ba, saboda al-hukmu lil ghalib wal andar la yuqas. Hukunci ga mafi yawa ne. Firiri pendoro ba a sashi a cikin lissafi. Araftum? Da haka Allah ta'ala ya ce liman arada an yutimma menene? Ar-rida'a. Wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna. Ku kalli magana. Wa 'ala al-mawludi lahu, wa kenan? Al-ab, wanda aka haifa mai shine al-mauludi. Kuma ku lura nan fa ana magana akan siyakin aure ne na Muhammadiyya, wanda ya zauna da mace zama irin na zaman gaba da Fatiha, kilakanci da tsiyataku aka haihu, to yaron ba shi da kima, don shi kansa uban gudu ma zai yi, tunda ko gadonsa ba zai ba a ƙa'ida, tunda ba da aure aka same shi. Tunda abin da ke sa a ci gado abu nawa ne? Asbabu mirathil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu alwiratha, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna. Hadha sabab. Arabi aka ya ce abin da ke sa a ci gado aure, to nan babu auren, ina magana ya gaji ubansa da ya yi zaman banza da karuwa aka abin nan. Allah ya kare mu da abin kunya, ya tsare mu. Araftum? Saboda Allah ta'ala ya ce wa alal mauludi lahu rizquhun, shi wanda aka haifa mai rizquhunna, to provision na gida yana kan shi. Rizquhunna, kiswatuhunna, ta'amuhunna, iwa'uhunna, sharabu, yani rizq, shi zai ba da komai na ci da sha ko da an rabu kuwa. Wa kiswatuhunna, da tufafinsu, amma bil ma'arufi, a yanayin da shari'a za ta ce san barka, wato babu takura, babu matsi. Sai ce la tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗora ma rai abin da za ta yi in ba iyawarta ba. Karki ci tunda da ainihin mun rabu da shi, ina sha masa da nawa ne, duk wata sai ka bani 100,000. A iya samu haka, duk wata sai ka bani 50,000. Bawan Allah da ke samun albashin 30,000 a wata, baiwar Allah, ke ma ba ɗanki ba ne? Dan abin da ya faru kila kuma ai sai a kalli mutunci da ke tsakaninku. Wala tansawul fadla bainakum, a can wata ayar. Araftum? Saboda haka ba a ƙaƙaba wa rai abin da ya fi ƙarfin ta fa. La tudarra walidatun bi waladiha, kada uwar da ta haifi ɗa a takura mata tare da matsayin ɗanta. Suka ce ko a ƙwace shi a ba wata daban ba da son ta ba. Ai ba ke ta ba, ba juye ba ta yi ba, a tun da marabu ba ke ba, lallaka kada haka. Ɗanta ne wanda ya wannan ya aje shari'a a gefe. Wala mauludun lahu bi waladi, haka shi ma wanda aka haifa ba za a kuntata masa ba. Addini ya zo ne ya kawar da kunci. An gane ko? Wal amru fi shir'atina taysiru, fi kulli amrin nabahu ta'siru. Inji Nasir Sa'di, Allah ji kan, cikin al-fiqhiyya qawaid, cewa ka'idar mu sauƙi cikin duk al'amarin da nabahu ta'siru. Kuma suna cewa duk inda aka samu kunci a samu sauƙi. Suka ce dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa bihi mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta umura. Waɗannan ana kiransu al-kulliyat al-khams cikin ƙa'idodi na shari'a. Ciki yana cewa wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira. A har kullun kunci kan kawo sauƙi. Da aka kaddara ko da ma zai biya kuɗin shayar da nono duk wata naira 30,000, ya zama ba shi da shi, da kyar na ciwo bashi, bayar Allah ki ce na yafe maka wannan karon misali. Wannan kuncin da ya shiga kika so sai kika ma Allah ya buɗa miki, ya sauƙaƙa miki. Araftum? Wa alal warithi, na'am, mithlu dhalika. Al warith Al-Imam Ibn al-Jawzi cikin Zadul Masir ilmi tafsir sai da ya koro bayanai da yawa na ma'ana alwarith. An gane haka shi Ibn Kathir, haka cikin tafsirin al-Imam al-Baghawi Ma'alim at-Tanzil. Ma'ana sun nuna wato alwarith sun kai ka wajen wai alwarith. Amma magana mafi kyau insha Allah, alwarith a nan duk wani wanda yake magaji, wanda ke da haƙƙin cin gado, wanda babu uban ya zo shine kamar waliyi mai kulawa a matsayin uba ne, to kar a takura masa shi ma. Araftum? Sannan kuma a fa in arada fisalan an taradin, idan suka yi nufin fisal, fisal huwa al-fitam, ko ba haka ba? Yawa, domin ainihin wa hamluhu wa fisaluhu fi amain, ɗaukan cikin yaro da kuma yaye shi duka duka shekara nawa ne? 2. Ƙarƙashin wannan zaka iya fitar da hukunci. Suka ce duk matar da ta yi aure ana ɗaura mata aure ƙasa da wata 6 sai ta haihu, to wannan ɗa akwai ƙura a kan shi. Dalili suka ce mun zaƙulo daga fatawar Ibn Abbas ne, Allah ya ƙara masa yarda. Allah ta'ala ya ce walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Nuqta. Iyaye su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 dindi. Kar ka manta shekara 2 nan akwai wata 24. Haka ne? A cikin al-Ahqaf sai ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da ɗaukan cikin yaro da yaye, kaga bai ce da ɗaukan ciki da haihuwa da shayar da nono ba, ai yana nan dimnan a dunkule ai. Duka duka dududu wata 30 ne. To in sai ka cire shekara 2 na shayar da nono wata 24, ka yi minusin, ka ɗebe wata 24 daga wata 30, nawa zai rage? To wannan wata 6 shine mafi ƙarancin lokacin da ya mace za ta haihu in ta shiga gidan miji, bisa wannan bayani. So a mai da hankali, Allah ya kyauta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan sun yi nufin yaye an taradin akan yarda. Wannan ya nuna mana uwa a bata ma zaɓi, wance yaron nan mu yaye shi. A har kullum ka kimanta matarka, ni na haife shi, ni nake kaza kaza, ran da na ga dama zan yaye shi. Bai kamata ka yi haka ba. In kai ka haife shi to kana da mahaifa ne? Kai ka ɗauke shi rugu-rugu a cikin ta ne misali? To bai kamata ina gani mazaje su yi irin wannan ɗabi'a ba. Aƙalla ka nemi shawarar matarka, taskira asirin mai ɗakin ka ce. Ita ce fa malamai suka ce ma'ana wasahibu bil jam, abokin da ke kwiɓinka ita ce matarka. Saboda idan sun yi nufin yaye bisa yarjejeniya tsaka minhuma da gare su biyu, wata shawurin da shawara, haji ko wa amruhum shura bainahum, to fala juna alai, babu laifi a kansu. Wa in aradtum, ga wani launi kuma, wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan ko kuna nufin ku nemo mai shayar da nono ne ga 'ya'yanku, shine tastardi'u, domin istarda'a ay talabar rida, saboda hurufu ziyada alifin sinin ta, an gane ko? Ta yiwu ita matar da koda an rabu ruwan nononta ya janye, ko fiti-fiti ya ƙi karɓar nonon uwarsa, wai in ma ya faru kenan, ko kuma wani dalili ita ta ƙi. Domin can ya ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, can cikin wata sura. Saboda haka idan kuka nemi masu shayar da nono ga 'ya'yanku, sai ce auladakum, ko bai ce abna'akum ba, saboda me? Saboda ya haɗa maza da mata. To fala juna alaikum, babu laifi ku ɗauko mai shayar da nono. Idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan kuka biya. To sai aka ce akwai wata mace tana sha. Nan ne wasu suka samu fakewa, don zan kira shi fakewa. Mace da mijinta suna zaune salin alin, ba wata matsala, ba ta rasa ci da sha ba. Kawai saboda ana zuwa aiki sai ya ɗauko wai nani.
Nani ta dinga nano tsiya a gidan in ba isa ba kowa. Yawanci mai amfani wannan nanaye din misali. Nan ana magana an riga an yi saki ne misali, aka sami kiki kaka misali. Me hikimar ki ce za a je a ɗauko wani nani? Ruwan nonon da Allah ya ajiye miki shine yaro ke buƙata. Wasu kuma sai su ƙi ma shayar da nonon, su ringa bashi feeding bottle. A 2005 ina London, a wani hotel nake kallo a ainihin a wata unguwa mai suna Sussex Garden a England, suke cewa bincike ya nuna a Ingila kawai a shekara 2005, shekara kusan 10 nawa kenan yau, suka ce an samu 'ya'ya wajen 100,000 da suka mutu saboda ƙarancin abinci, saboda iyayen sun ƙi ba su ruwan nono, an koma ana ba da feeding bottle. Tsintacciyar mage ba ta mage kai. So ba za mu ɗauko al'ada da ba tamu ba. Iyayenmu tun tale-tale a ƙauye, Allah ya ƙara musu albarka, za ga sukan sha menene ƙaiƙayi, a bata misali ainihin kunun kanwa saboda ruwan nonon ya tuɗaɗo. Kaga yaro mara mulkeke gwanin ban sha'awa. Ha gani ko? Saboda haka wato shayar da nono ya ko likitoci ai suna wannan magana. Suka ce hakika duk abin da yaro ke buƙata a nonon uwa fa akwai shi. Amma sai ka iske an je wai a ki shayar da shi nono, a ringa ɗaukan yaron a cikin abin nan, sai ka ce kyanwa, wai ai saboda ai abin nan ne. Wasu kuma wai a in suka shayar da nonon wai elegance ɗinta zai ragu, wato iya jan hankali cikin mutane, nononta zai ƙasa. Ya ukhti, wannan abinci ne Allah ya aje ma wanda ke buƙatar ci, kuma gashi Allah ta'ala ya kawo shi. Araftum? Saboda haka idan kuka kira wasu su shayar da nono babu laifi, mun yi bayani. Fala junaha alaikum amma idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Bayan duk wannan sai Allah ce wattaqullah, tirka shi. To ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah babban jari. Yace alayka bi taqwallahi fi kulli lahzatin wala tatruki taqwa ittikalan ala nasab faqad rafa'a al-islam Salman Faris wa qad wada'a shirku sharifa Aba Lahab. Na hore ka da jin tsoron Allah kowane lokaci, domin ga musulunci nan ya daga Salman al-Farisi tare da ba Balarabe ba ne, amma kafirci da rashin takawa ya halaka Abu Lahabin tun da ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ji tsoron Allah, ku sani anna Allah bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne kan duk abin da kuke aikatawa. Sai mu je ga aya ta gaba.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. Wannan aya Allah na cewa wata karantarwa kuma bayan an yi maganar saki da kashe-kashen shi, aka zo kan rada'a, shayar da nono. Na'am, to can kuma mutuwa za ta zo ko? Allahu akbar. Sai Allah ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda ake karɓar rayuwarsu mutuwa ta zo, minkum, cikin ku ku maza. Min huna littab'id ko lil bayan ne? Tab'idiyya, dan ba kowa ke mutuwa lokaci guda misali. Saboda waɗanda ke mutuwa cikin ku ya ku maza, wa yadharuna azwaja, su bar mataye waɗanda suka mutu suka bar su. Na'am, yatarabbasna bi anfusihinna, to su matayen su yi zaman takaba, shine tarabbusi kenan, su yi zama da kansu. Sai aka faɗi almudda zamaniyya litarabbusi. Allah ce arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Me yasa bai ce arba'ata ashhurin wa ashrata ba? La, sai suka ce ai saboda ainihin ashara din an yi ibhamin al-ma'dud, aka ambaci adadin kawai. Al'adar Arabiya ko idan suka ambaci watanni da kwanaki, kwanakin da za a ba ambata ba, ba ce ayyam ba, to sai su mai da shi kawai kamar jinsin Jam'i ne. Dama kun san dukkanin abu inda daga ɗaya zuwa uku ne kakan sa masa me? Yace thalathatun bitta'i qul lil ashara fi addi ma ahaduhu mudhakkara, inji Ibn Malik. Lissafi daga ɗaya zuwa uku, in namiji ne to jam'insa kamar da shi mace, in mace ce kuwa to adadin kamar da shi namiji. Khamsu salawatin, khamsatu kutub misali. To kusan irin haka ne Ibn al-Jawzi ya nuna a cikin tafsirin Zadul Masir. Allah ta'ala ya ce wato su zauna zaman takaba arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Shi muke cewa me? Takaba. Allahu akbar. Takaba yanda take kenan a shari'a. Saɓanin wasu daga cikin al'adun da da muka taso muka ɗan gegi wani nau'i na irin wannan al'ada, idan mijinki ya mutu to ki daina yin sauri akan daɓen tsakar gida. Kun san daɓe, daɓe irin na makuba na ƙasar Hausa da tun tale-tale. To karki, dan wai mijin zai taso yana Allah sarki wance kina sukuwa a kaina kina taka ni. To kaga wannan mun gode wa Allah da karatun sunna duk ya sa tsintsiya ya share wannan shirmen. Ko kuma wai in ta ci abinci guntattakin loma ɗin ta dinga jefa, wai zai zo ya ci a ina? A kabarin? Duk wannan khuza'balat ne, ma anzalallahu biha min sultan. To mun gode Allah, muna faɗa saboda godiya ga Ubangiji, wannan abu ba za ka ma same shi ba. Yawanci yaran yau ga musu ma yi wannan abu na misali. Me ka wannan? An yi karatu, an ilmantar, malamai sun zage damtse, sun yi sukuwa a fagen ilimi, sun karantar da addini. Allah ya saka musu alkhairi, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Araftum? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su zauna wato a gida kenan suna masu takaba wata 4 da kwana 10. To wataƙila wasu daga cikin hukunce-hukuncen takaba, mace ba za ta shafa turare ba, hatta kwalli in yana da ƙanshi ciki ba za ta shafa ba. Man shafawa in dai yana da ƙanshi baya halatta mace ta yi amfani da shi a cikin al'ihdad. Kuma mafi kyau inda mijinta ya mutu ya kamata ta zauna ta yi takaba, sai inda aka samu larura. Misali a mantuka ɗin akwai rashin al'amn, babu tsaro, ƙila akwai barazana ga rayuwarta, babu laifi a nakala ta zuwa wurin da ke da al'amn wal istiqrar. Wasu na tambaya to yanzu malam mace tana zaman takaba ba ta da kowa a unguwar, amma mijin tana da mota ta ce motar ba ma ta gado ba ce, tana iya sa hijabi ta je ta sayo kayan cefane ta ci abinci a gida? Me zai hana? Ai larura ne wannan misali. Araftum? Saboda haka wannan kaɗan cikin hukunce-hukuncen kenan. Fa idza balagna ajalahunna, idan har mata masu takaba sun kai ainihin iya ƙurewan malejin takabarsu, to fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna. Ku mazowa dangi ba ku da wani laifi cikin abin da suka yi a karan kansu. Sun fita daga igiyar takaba ai. Laifi dan ta yi adonta yadda shari'a ta ala shi ce bil ma'ruf. Me laifi idan kaddara ta ce to wani ya zo ma ya mata gaisuwa tana takaba sai mata dungu, hannunka mai sanda ɗin nan, inda za mu karanta wannan ayan nan gaba, a inda mutum zai samu irin ki. To kaddara irin wannan ta ce to na ƙara takaba, ya wancan zancen nan ba dama ka ce lizin ta ƙara takaba. Dama hukunci na tafiya da illa, illar ita ce samar wannan lokaci, mudda zamaniyya, wa qad inhallat al-ayyam. Araftum? Saboda haka babu laifi gare ku kan abin da suka aikata dangane da kansu bil ma'ruf, a yanayi mai kyau. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labari ne kan duk bima dukkanin abin da kuke aikatawa, yana da labari kuma zai gaya muku. Jalla jalalu. Wala junaha alaikum.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم تذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum. Aya 135 kenan a cikin Al-Baqara. Allah ta'ala ce babu laifi a kanku ya ku mazaje, fima arradtum bihi, cikin abin da kuka yi wato rara gefe, ta'aridi ba tasrihi ba, abin da rara gefe kuka ce hannunka mai sanda dangane da neman auren mata da ke cikin ainihin zaman takaba. Au aknantum ai au akhfaitum kenan. Akan ce aknantu da kuma kanantu, lugha ce biyu. Ko abin da kuka ɓoye a zuciyarku na son waɗannan mataye. Misali, mutum ne mijinta ya mutu, sai ka je mata ta'aziyya, dalili yasa ka je gidan, sai ka ga kai ai kana son ta ko in ta kare, tunda kan za ta yi aure nan gaba. To Allah ta'ala ya ce haramun ne a lokacin ka ce wancan in kin kare fa ina ciki, laifi ne, ina cikin masu nema, kar kai wannan. Amma ta'aridi ma arrattum shine a ɗanyi wani bara fir fir hakan nan misali, a yi birgima hankaka misali, wannan babu laifi. Ka miƙa kyauta na kuɗin da kai ma ka san da walaki wannan kyautar muka taba haushe ba ta Allah da Annabi ba ne. In ji ba haushe fa. An san da walakin. Ko ka ce da ita inda mutum zai samu kamar ki, ai da yamma. Wannan duk shine ta'aridi ai. To shi wannan babu laifi. Amma tasrihi la yajuz. Ka batta da raɗaɗin mutuwar mijinta, kaga saboda matsayin miji, duk mutum in ya mutu ba a yadda a yi masa makoki sama da kwana 3 ba, amma ban da miji wata 4 da kwana 10. Shi ka ƙara fito maka da ƙimar aure da mutuncin aure. Yan uwa, mu riƙe aure, mu mutunta aure da kyau. Allah ka ba mu ikon saukewa. Araftum? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu laifi cikin abin da kuka yi rara gefe, jirwaye mai kamar wanka, hannunka mai sanda, na daga neman auren mata, au aknantum, ko kuka bar abun a ta ciki na ciki kuna so, babu laifi. Alim Allahu annakum satazkurunahun. Allah ya san tunda dai ana son su, ai za ku ambace su, za ku je wani wuri, to wacce dai ka san mijinta ya rasu, amma inda zan same ta ni kan ina so. Allah ce kila za ka faɗi wannan misali. Araftum? Walakin la tuwa'iduhunna sirra, la tuwa'iduhunna sirra, amma kar ku musu muwa'ada a ɓoye. Suka ce ma'ana a ringa aika wani sako secretly, musamman wannan zamani na waya, wance kinji kinji ai gashi. To kaga wannan, wasu suka ce ko aje ake banta da su ana tattaunawa bayan tana cikin takaba, bata fita daga haƙƙin mijinta da ya rasu ba tukun. Ya akhil karim, Allah ce kar ku yi haka. Araftum? Illa an taqulu qawlan ma'rufa, in ma za ku yi, ku faɗi magana da shari'a ke cewa san barka a kanta. Ma'ruf, ai ke mace ce saliha, wanda ya same ki ya aure ki ya more, ai bai fito fili ba ai. Alal misali, wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Karku yi azama, kar ku yi gidigat wajen ƙulla aure ba tare da ajali ya cika ba. Kamar yaya? Ma'ana ajalin idda bai ƙare ba. Wata 4 aka ce da kwana nawa? Saboda tsaba azarbaɓɓi saura kwana 5 sa ɗaura aure? In an ɗaura fa? In an ɗaura fa? Fasidun, ya ɓaci auren, a ɓata shi. Kar ku yadda Ku yanke, ku yi gidigar ɗin ƙulla aure na wadda take cikin wannan hali, hatta huna tufidul ghaya, hatta yablugha alkitabu ajalahu, har sai ajalin da aka rubuta na zaman ainihin takaba ya karkare tukun. Wa alamu, ku sani, al-mukhatabun al-mu'minun, ku sani anna Allah ya alamu ma fi anfusikum fahdharu, ku sani fa Allah ya san duk abin da ke cikin zukatanku, fahdharu, to ku kiyaye shi. Yace wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah na tsoratar da ku kanshi, fahdharu. Wa alamu, ku sani anna Allah, cewa Allah ghafur, mai yawan gafara ne, Allah kai mana gafara, halimun, mai kau da kai ne, kuma yana da ikon ɗaukan mataki ɗin, shine alhilm. An gane? Yana da iko, mai haƙuri ne, ya kau da kai. Haƙurin Ubangiji ba shi da iyaka. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon kiyaye dokokinka, ka kiyashe mu faɗa ma ainihin tafarkin Iblis da kuma ainihin tawaga ta sa. Ƴan uwa masu, tunda an nuna min lokaci tun da a nan za mu tsaya aya ta 200 da nawa? Da 35. Duk abin da muka faɗa daidai dace ne daga Allah, Allah ka ba mu ladan. Kuskure da muka yi Allah ka yafe mana, ka share kuskuren, ka mayar da daidan a cikin zakatan bayinka, innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.